أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Girma gwamnan Kano da mataimakinsa, shugaban jam'iyya, sakataren gwamnati, sanatocinmu da members na House of Reps da State Assembly, duka wanda suka yi mana takara da 'yan jarida, assalamu alaikum. Na farko ina so mu fara da godiya ga Allah. Kuma wannan rana rana ce ta farin ciki ɓangare ɗaya, kuma rana ce ta baƙin ciki musamman saboda rashi da muka yi na ɗaya daga cikin dattawan wannan jam'iyya tamu, Alhaji Tijjani Na Baba daga Kura, wanda da Auditor General ne a wannan jiha tamu. Yanzu nan muka dawo daga jana'izarsa a Kura. Muna addu'a Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara. Kuma an gama taro za a yi addu'a ta musamman. Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara. Ba na mantawa, Alhaji Tijjani kullum ya zo ɗaya daga cikin kujerun nan yake zama. Ma'ana kullum yana zuwa taro a kan lokaci. Kullum a gaban nan yake. Mutum ne wanda ya sadaukar da lokacinsa da dukkanin tsare-tsarensa da abin da Allah ya hore masa domin kawo canji a jiha. Allah ya cika buri na ganin canji, kuma Allah bai sa zai ga irin canje-canjen da aka shigo da shi na kula da al'ummar jihar Kano a wannan lokaci ba. Muna addu'a Allah ya ji kansa. Mutanen Kura, ina jin na gani ɗan majalisar tarayya, ina ɗan majalisar jiha? In kun gama sai ku zo mu magana da ku. Muna addu'a Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara. Mun fara sa'a da nasara. Mun fara tsare-tsare na musamman domin farfaɗo da jihar Kano. Kafin mu dawo daga Kura ɗin nan, magariba ta yi, a hanya na ga abin sha'awa, wutar lantarki ta soma ɗagawa. Kuma na gani a social media, kuma na gani a report, yau sama da tifa 60 tana ɗiban shara tana fitar da ita daga cikin birnin Kano. Mun ga tsare-tsare na musamman. Yau abin sha'awa shine gwamna ya halarci wani asibiti da gwamnatin jihar Kano waccan ta rufe, asibitin yara Hasiya Bayero da take ƙofar gidan sarki. Mun ga hotuna, gwanin sha'awa, an buɗe cikinsa. Kuma yanzu da gwamna ya zo ke gaya mun ya shiga ciki, ya ba da izini lallai a hanzarta share shi, a fente shi, a gyara shi, a kawo likitoci su kama aiki. Amma kafin ya fito na ji jita-jita. Na ce da shi, to ni na ji asibitin nan kamar ba rufe shi aka yi ba, amma sayar da shi aka yi miliyan 6 kuma a ƙaramar hukumar ka aka saya a Gwale Local Government mai sayan yake. Na ce cinikin na gida ne, za ka tashe shi ko ba za ka ƙara shi?
Ni na san irin ƙudurin da ya yi ya dawo da kayan al'umma ga al'umma a jihar Kano. Ko shakka babu, nan da ɗan lokaci kaɗan mutanen birni za su kai 'ya'yansu da jikokinsu cikin wannan asibiti domin sama musu lafiya. Duk irin wannan rashin adalci na ƙarshe, inda cunkoson al'umma suke a jihar Kano, kuma mutane wanda suke ‘yan wannan unguwa a ce su ne za su saya wannan katafaren asibiti miliyan 6, wannan shine rashin adalci na ƙarshe. Mun ga yadda kamar yadda aka yi alkawari lokacin kamfen cewar kayan gwamnati za a dawo da al'umma kayanta, al'ummar jihar Kano su mallaki kayansu. Abin sha'awa shine gwamnatin jihar Kano ta ɗauki mataki kamar yadda ta alkawari na dawo da guraren jama'a. Duka gurare na gwamnati, a saninmu a gwamnati, a dokar gwamnati, ba yadda za ka karɓi kayan gwamnati ka ba wani mahaluki ya mallaka, sai dai ka karɓi kayan wani gida ko gona ko fili ka ba al'umma, ko a yi masallaci ko a yi asibiti ko a yi waɗansu abubuwa da suka shafi al'umma. Da yawa mutane suna farin ciki, wani ya ce 95%. Har yanzu dai ban ji wanda ya faɗi ƙasa da 90 ba, kuma lissafin na ganin haka yake, domin duk mutumin da baya murna da abin da ake yi, to ko dai ya amfana da abin da aka yi, ko kuma tantagarin maƙiyin jihar Kano, ko ɗan jihar Kano ne ko kuma zuwa Kano ya yi, amma dai ba ya ƙaunar jihar Kano. Akwai lokacin muna makaranta, in muna so mu gwada abin da bature yake cewa acid, acidity da alkalinity, tana ake farawa. Akwai litmus paper, in ka sa ta a ciki kaga kalar ta yi ja, mai kenan? Acid. Wannan shi ne duk mutumin da inda za ka duba zuciyar al'ummar jihar Kano da ma masoya jihar Kano, duk wanda ka ga yana baƙin ciki da wannan abin da ake a jihar Kano, to ko shakka babu maƙiyi ne. Kuma kowa ma ya kamata ya yi wa kansa wannan gwaji. In ka shiga ɗaki ka ji murna kake yi ko baƙin ciki kake yi. Wannan mutane su ne aka yi ta gwagwarmaya da su, wasu da a cikinmu suke, amma ba masoya jihar Kano ba ne. Su ne wanda aka yi ta yin rabo da su, ana yanka musu asibitoci, makarantu, badala da sauran gurare. Wasu ana ba su don kar su yi magana, wasu suna saya. Duk da cewar ana cewa kada ku saya, kada ku saya, amma wasu Allah ya toshe musu basira, wasu kuma kuɗin hodar Iblis ce aka sayar. Saboda haka su ba ruwansu, asara ba komai ba ce a gurinsu. Irin wannan mutane suka je suka sayi wannan kaya, domin na san babu wani mutumin kirki masoyin jihar Kano, duk ƙasar da take jihar Kano ko Najeriya, kai har ƙasar waje ma yanzu tana son gidaje suka je ka saya. In dai kuɗinka na Allah da Annabi ne, a ce ka je ka sai fili a makabarta, ka sai fili a kan badala, ka sai fili a asibiti ko masallacin juma'a ko na idi da sauran gurare, kai ka san wannan mutum